A yanzu haka a Najeriya, in ka ɗauke batun Faruk Ahmad da takun sakarsa da Dangote, babu wani sauran labari baya ga na tsaro. Mr. Idowu Smith tsohon ma'aikacin ɓangaren man fetur ne a Lagos. Yana cewa bincike mai zurfi shi zai tabbatar da duk wani zargi da ake wa Faruk Ahmad.
Assuming without conceding it is true, how do you now say that a man who can send his children abroad by the genuine earnings he's making in Nigeria?
A kaddara cewa ya tura yaransa karatu mai tsada, ta wacce hanya ce za a tabbatar da cewa kudadensa sun fito ne daga hanya gurɓatacciya wanda ta tilasta masa yin ritaya? To sai dai ra'ayi, in ji masu iya magana, kan ce riga. Dr. Abiodun Salahu cewa yi kamata yi, in dai da gaske ake yaƙi da cin hanci da rashawa, yana fitowa daga fadar gwamnatin ƙasar bayan ganawa da shugaban ƙasa, a rataya masa ankwa a hannu da ƙafafunsa.
Is he just going to resign, or the president is just going to ask him to resign and go and see no more?
Wai kawai sauka zai yi daga kan kujerarsa bayan ganawa da shugaban ƙasa har da daina aikata irin wannan laifin da a Turanci ake cewa "sin no more", ba tare da iza ƙeyarsa ga hukumar EFCC ba, inda za a sanya masa ankwa a hannu da kafa? Mr. Kennis Mba ɗan ƙungiya ne, ga kuma abin da yake cewa.
For us, this is the most irresponsible allegation and position.
Wannan zargi ba shi da tushe balle makama, kuma duk wani ɗan gwagwarmaya ba zai iya yarda da wannan mataki ba bisa rashin hujja mai ƙarfi. To sai dai na tambayi Hajiya Nabila Muƙaddas Yola, wata matashiyar 'yar siyasa, ko hakan na da tasiri a ƙasar Najeriya?
Suna fakewa da abin da aka ba su na mukami da shugaban ƙasa yake ɗauka ya ba su, suna sarayar da dukiyoyin talakawa akan harkokin da aka ɗora su, su gina kansu, su gina iyalinsu. So saboda haka wannan abu ne da za mu wa Allah godiya, a hankali a hankali muna samun abubuwan da suke fitowa.
Tun da fari kuwa Alhaji Aliko Dangote shi ya fasa wannan kwai wanda ya haifar da kace na ce a ƙasa tare da yin murabus ga Injiniya Faruk Ahmad.
Da abin da na faɗa shine shi wanda yake akan jagoran wannan Nigerian Midstream, su masu regulator namu, ya kai 'ya'yansa makaranta ƙasar waje a Switzerland, kuma a shekara 5, a shekara 6 suka yi su huɗu, abin da ya biya shine dala miliyan 5.
Bincike da DW ta guda ba sabon labari ba ne, musamman a mukamai irin na siyasa inda wasu ke harin kaiwa gaci wai su kwashi rabansu. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.